Me Salma take nema a duniya da za ta je ta yi wa mijinta asiri sannan ta raba shi da mahaifiyarsa? A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani ƙaramin birni. A cikin wannan birnin akwai wani attajirin mai kuɗi wanda ake kira da Bashir. Bashir ya kasance shahararren ɗan kasuwa ne shi, haka zalika mai kuɗi, yana da dubbannin miliyoyin daloli wanda shi kansa bai san adadinsu ba. Sai dai amma sanadiyyar samun wannan arzikin nashi ba komai ne ya kawo mai ba face kula da yake yi da mahaifiyarsa. Bashir ya kasance tun yana ɗan kimanin shekara 10 mahaifinsa ya rasu sakamakon wani hatsarin mota da ya samu. Hakan ya sa bai wani saba da mahaifi ba, amma dai mahaifiyarsa ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta ba shi kulawa, haka zalika ya samu ilimi mai amfani. Daidai gwargwado ya samu ilimin rayuwa, haka zalika kuma ya samu ilimin da zai gudanar da al'umma baki ɗaya. Saboda a halin yanzu Bashir ya zama attajirin ɗan kasuwa. A kwana a tashi yana business, yana kasuwanci, daga ƙaramin matsayi ya tafi zuwa babban matsayi. Wata yarinya kyakkyawa wacce ake kira da Salma ta shigo rayuwarsa ba don komai ba sai don ta mai farra'u da mahaifiyarsa, haka zalika kuma ta kashe shi sannan ta ƙwace duk wata dukiya da yake taƙama da ita. Ta shigo rayuwarsa da soyayya saboda kyakkyawa ce ita, son kowa ƙin wanda ya rasa, duk namijin da ya ganta to tabbas sai ya ji yana son ta. Kar ku manta don Allah, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe ta yadda za ku dinga samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Kafin Bashir ya auri Salma, Salma babu irin biyayyar da bata nuna mahaifiyarsa. Har mahaifiyarsa ta ji cewa ya kamata a ce ya auri wannan saboda mutuniyar arziki ce. Sai dai ashe ba a nan gizo ya yi saƙar ba. Bayan Bashir ya amince da umarnin da mahaifiyarshi ta bashi na cewa ya auri Salma, hakan ya sa ba a ja wani dogon lokaci gurin shagalin bikinsu ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi komai aka gama, sannan kuma ya auri Salma. Bayan wasu 'yan satuttuka ana ta rayuwa cikin farin ciki, ana gudanar da abubuwa, Salma ta birkice baki ɗaya, ta canza duk wasu halayenta gaba ɗaya, ta dawo takurawa uwar mijinta. Daga ƙarshe ma Salma ta yanke shawarar kawai za ta je domin ta yi wa mahaifiyar nan tashi asiri, kawai ta bar gidan. In ya so ita kuma za ta san duk yadda za ta yi ta kashe mijin domin ta ƙwace duk wata dukiya tashi. Haka ta shirya ta tafi can cikin jeji gurin wani boka wanda ake kira da Boka Ɗanlami. Salma ta kwashe duk wani labari sannan ta faɗawa wannan boka. Boka ya ce to shikenan, an gama, aikin ki zai yi, saboda idan har na baki wannan sihiri kika je kika zuba wa mijinki a cikin abinci, to tabbas sai yanda kika yi da shi, duk abin da kika ce to tabbas haka za a yi. Haka ta anshi wannan sihiri ta taho ta zo ta zuba mai a cikin abinci, nan take ya ci. Ta ringa juya shi tamkar ita ta haife shi, duk abin da ta faɗa to tabbas shi za a yi a cikin wannan gidan. Duk da kasancewa mahaifiyarsa tana raye, amma gaba ɗaya daina jin maganar mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa abin ya dame ta, yana mata ciwo sosai. Hakan ya sa ta dage da yi masa addu'a. Daga ƙarshe ma ta kai ta kawo har ta kori mahaifiyar tashi daga cikin wannan gida. Kuma haka bai yi magana ba, shi ma ya biye mata. Nan take ya sa hannu ya turo mahaifiyarsa zuwa bakin ƙofa. Mahaifiyarsa cikin kuka sannan ta tafi zuwa can ƙauye. Sannan mutan ƙauye suka tambaye ta lafiya, me yake faruwa ne? Ta zo musu a birkice. Ta ba su labarin duk abin da yake faruwa. Nan take mutanen ƙauye suka ce to tabbas asiri aka mai, idan har ba asiri ba babu yanda za a yi Bashir ya kore ki daga cikin gidansa. Saboda mun san cewa duk duniyan nan babu wani wanda Bashir yake ƙauna sama da ke, saboda ke ce gatansa kuma ke ce mahaifiyarsa. Nan fa suka dage da yi mai addu'a, kullum cikin sa addu'a suke, saboda sun san cewa asiri aka mai, babu yanda za su yi da shi. A ta ɓangaren Bashir kuma, matarsa sai juya shi take son ranta. Yau ta ce tana buƙatar miliyan kaza, gobe ta ce tana buƙatar miliyan kaza, sai tura mata kuɗi yake. Har ma'aikatansa manya-manya da ke kula da kamfanonuwansa suka fara fuskantar halin da ake ciki. Amma duk wanda ya same shi ya mai magana a kai sai ya ji haushinsa, idan har ka fiye takura mai ma sai ya kore ka daga aiki. Su ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu duk da kasancewarsu masu amana. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa wannan matar ta daina cutar shi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, asiri ya fara ƙoƙarin karyewa. Dama asiri ai akwai adadin lokacin da yake kaiwa yakan karye. Nan take hankalin Bashir ya fara dawowa zuwa jikinsa, ya fara fuskantar halin da yake ciki. Ya ga cewa irin abubuwan da matarsa take mai gaba ɗaya ma na rainin wayo ne.
Ya tambayi mai gadinsa wai me yake faruwa da shi ne. Mai gadinsa ya ce akwai abubuwan da suka faru da kai sosai wanda idan har mutum ma ya nemi ya faɗa ma gaskiya kakan kore shi daga aiki. Ya ce ka faɗa min ko ma menene. Mai gadin nan nashi ya zayyana mai duk abin da ya faru har koran mahaifiyarsa da yi. Nan take bai tsaya ta ɓangaren kuɗaɗe ba, ya tafi zuwa ƙauye. Sannan ya je yana kuka yana roƙon mahaifiyarsa akan ta yi haƙuri. Mahaifiyarsa ta ce ita ta san ba laifinsa ba ne, tabbas akwai wani abu da aka mai. Sannan kuma sun gode wa Allah da wannan sihiri da aka mai ya karye. Ya ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita zuwa cikin wannan gidan. Mai gadin nan ya ba shi labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Nan take bai yi wata ƙasa a gwiwa ba, ya sa aka kirawo jami'an tsaro aka zo aka tafi da matarsa. Sannan ya ce duk kuɗaɗen da ya tura mata ta dawo da su. Kuma haka ta dawo da waɗannan kuɗaɗe. Bacin ta dawo da su a gurin ya sake ta, sannan daga ƙauyen akwai wata ‘yar uwarsa, sannan aka ɗaura mai aure, ita kuma mace ce ta gari. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki, ga shi dama ba su haihu da Salma ba. Ita kuma wannan daga shigowarta har an samu ƙaruwa, yanzu haka 'ya'yansu biyu.
A siya ayaba nunanniya, a siya ayaba. Bayan Aisha ta kammala siyar da nunanniyar ayabanta, ta haɗa cinikin guri guda da na cikin lalitarta. Ta damka ma saurayinta domin zuwa birni ƙaro karatu. Bayan wasu shekaru, saurayin Aisha wato Musa ya kammala karatunsa har ma ya samu aiki. Aisha ta ce bari ta kai masa ziyaran bazata. Tana zuwa ta ga Musa na riƙe da wata kyakkyawan budurwa a tare da shi. Budurwan ta ce masa wace ce wannan? Ya kalla Aisha a wulakance ya ce ba wata mutuniyar arziki ba ce a gare ni. Shin ya Aisha ta ji da wannan cin amanar da saurayin ya mata bayan kwashe tsawon shekaru tana kalla ayaba tana tura masa kuɗi domin ci gaba da karatun jami'a? Ku biyo mu domin ji mummunan abin da ya faru da wannan maci amanar saurayi. Kyakkyawan budurwa ne ke zaune a tsakar gida ita kaɗai, sunanta Aisha, ba ta da uwa balle uba. Lokacin ta fara rayuwa ta fahimci cewa rayuwa babu wanda zai zo ya taimake ka matuƙar ba kai ne ka taimaki kanka ba kai gwagwarmaya. Kowace safiya takan ɗauki talla ayaba ta ce ta wuni a kasuwa, da yamma ta dawo. Sai dai a cikin zuciyarta akwai wani saurayi da take matuƙar ƙauna, wato Musa. Musa saurayinta ne tun na yarinta, sai dai shi na da burin ci gaba da karatu a rayuwarsa. Musa ya kammala karatun sakandare ɗin shi, sai dai matsala ɗaya, ba shi da kuɗin ci gaba da karatun jami'a. Wata rana suna zaune a bishiyar mangwaro shi da Aisha. Cikin da damuwa ya ce mata, Aisha, burina ba zai cika ba, ba ni da kuɗin da zan ci gaba da karatu. Ta kalle shi ta ce masa dole ne ka ci gaba da karatunka. Ya ce mata ta yaya? Ta ce masa akwai kuɗi na wanda nake tarawa zan baka ka je kai karatunka da shi. Ya ce mata ba zan ansa ba. Ta ce masa a'a, ka karɓa, nasarar ka ai tawa ce. Bayan wani lokaci Aisha ta damka masa wannan kuɗi ya tafi birni ƙaro karatu. Sun rabu cikin baƙin ciki da juna akan cewa za su rinka waya da juna lokaci zuwa lokaci. Bayan tafiyar Musa, da farko yana kiran Aisha kullum su yi waya, amma daga baya kiran ya ragu. Daga baya ma ya zo idan ta kira shi baya ɗauka wayanta. Amma duk da haka Aisha bata fara tura masa kuɗin makaranta ba. Bayan wasu shekaru labari ya iske su cewa Musa ya kammala karatun jami'a. Aisha ta yi farin ciki ta gaya wa mutanen ƙauye da mutanen kasuwa, yake ce musu saurayinta ya gama jami'a, tana ta jin daɗi tana farin ciki. Bayan wani lokaci Musa ya sami aiki a wani kamfani. Daga baya ya daina kiran Aisha a waya. Idan ta kira sai ya ce mata yana uzuri, idan ya gama zai kira ta. A haka a haka ma daina kiranta ga baki ɗaya. Wata rana suna zaune a kasuwa, ƙawanta Hauwa Utulu ta ce mata, Aisha, na zo miki da wani labari amma ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Aisha ta ce mata ki faɗa min abin da za ki faɗa min kawai. Ta ce mata makonnin jiya na je birni na ga Musa tare da wata kyakkyawan budurwa a tare da shi. Aisha ta ce mata ina abokiyar aikin su ne. Hawwa'u ta ce mata a'a, sun yi min kamanceceniya da ma'aurata. Zuciyar Aisha ta buga. A ranar Aisha bata iya bacci ba. Gari ya waye ta yi talla a yaban da bata taɓa yi ba domin tara kuɗi ta tafi birni. Bayan ta tara kuɗinta ta shiga cikin birni, cike da mamaki take kallon ko ina. Ta fara neman ina za ta samu Musa, nan da ƙyar ta samu inda yake. Kafin ta shiga ofis ɗin, madan ɗin ta ce mata wa take nema. Ta faɗa mata, ta ce to ki zauna a nan ki jira shi, bari a kira shi. Musa ya zo ya kalla Aisha cike da mamaki ya ce mata me ya kawo ki nan wurin? Ta ce masa na zo ganin ka ne na yi kewarka. Ya ce Aisha, nan ba wurin zuwan ki ba ne. Suna tsaka da wannan magana ne wata kyakkyawan budurwa ta zo ta rungume Musa ta ce masa wace ce wannan? Ya kalla Aisha cike da kyama ya ce mata ba wata mutuniyar arziki ba ce a wuri na. Zuciyar Aisha ta buga, kafafunta sun kasa ɗaukan ta a wannan wuri. Haka ta bar ofis ɗinsa cikin ɓacin rai tana tafiya tana kuka akan hanya. Ta samu wani wuri ta zauna ta ci gaba da yin kukanta. Tana tsaka da wannan kukan ne wata tsohuwa ta dafa kafaɗarta ta ce mata yan mata, kuka bai dace da ke ba, me ya faru? Aisha ta ce mata babu komai. Tsohuwan ta ce mata mutum baya kuka haka nan kawai, dole akwai abin da ya same ki. Na Aisha ta kwashe labarin kaf abin da ya faru tsakaninta da Musa ta kai wa wannan matan.
Ta ce mata, "Ki yi haƙuri, mai haƙuri baya taɓa faɗuwa. Ni ma nan nake zaune, ina kuma da ƙananan shago, sannan ina buƙatar wanda zai iya kula min da shi. Bayan sayar da ayaba, miye kika iya?" Aisha ta ce mata, "Zan ɗan iya ƙaramin kasuwanci." Matan ta damka wa Aisha ƙaramin shago, ta ci ta dinga kula mata da wannan shago. Bayan wasu shekaru, wannan ƙaramin shagon da aka ba Aisha ya zama babban supermarket. Aisha ta zama hamshakiyar mai kuɗi wanda in ka ganta ba za ka ce wannan Aishan ba ne da ta zo daga ƙauye. Wata rana supermarket ɗin su Aisha suka saki tallan cewa suna neman ma'aikata. Musa ya gani, hakan ya sa ya hanzarta zuwa nan supermarket ɗin. Wani lalataccen mutum ne ya zo cikin supermarket, kayan jikin shi baki ɗaya ya yagi, ya kalla Aisha cike da mamaki ya ce mata, "Aisha, yanzu ke ce mai mallakin wannan wurin?" Ta ce masa, "Me ya kawo ka nan wurin?" Ya ce, "Na ga an sa talla ne, shi ne zo neman aiki." Ta ce, "Shi kenan, sati mai zuwa ka zo za ka fara aiki, amma ka tsaya a matsayin ka na mai aiki kawai, alaƙar baya a kawar da ita." Musa an kore shi daga aiki bayan ya auri wannan matan mai kuɗi, ta rabu da shi bayan cewa ya rasa komai nashi. Hakan ne yasa ne zai zo neman aiki a kamfanin da Aisha take aiki ba tare da sanin cewa wannan kamfanin nata ba ne. Shin idan ke ce a matsayin Aisha, za ki ɗauki Musa a matsayin ma'aikaci ko za ki bar shi ya ƙara rayuwarsa a haka?